Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shiri na Ra'ayin Malamai. Shirin kuma da a wannan mako zai dubi makomar adawa a tarayyar Najeriya. An ɗauki lokaci ana kace na ce kan irin salo da tsari da ya kamata adawa tarayyar Najeriya ta ɗauka a yadda ake fuskantar shekara ta 2027. Babban burin dai kuma ɗan adawa shine ga ya hau mulki, to amma kuma hanyar hawa mulkin daga dukkan alamu a tarayyar Najeriya tana bambanta a tunanin masu adawa ta ƙasar. A wannan zaure kuma a wannan mako muna tare da jigajigai a cikin jam'iyyun adawa tarayyar Najeriya da ƙungiyoyi na adawa da ma kuma ƙwararru da ke kallon yadda adawa take tafiya a tarayyar Najeriya. A ɓangare na dama ina tare da
Honorable Bala Yunusa Muhammad, National Organizing Secretary na NNPP.
Sai kuma
Dr. Ladan Salihu Bardan Yamma, kakakin ƙungiyar ɗabbaka demokradiyya a arewacin Najeriya, LND, kuma wato zan ce jigo gwargwadon hali a jam'iyyar PDP.
Da kuma
Sadiq Umar Abubakar Gombe, tsohon National Secretary na SDP, sannan Secretary na Arewa Movement for Good Governance kuma da Concerned Northern Groups.
A ƙarshe kuma sai
Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP na ƙasa.
To a wannan zaure za mu dubi wannan kace na ce na shin jam'iyyun adawa a tarayyar Najeriya suna buƙatar su haɗe wuri ɗaya kamar yadda suke a shekara ta 2015 ne? A'a, kowa zai ci gashin kansa ne? A'a, ƙawance za a yi a kada APC sannan ko ya kama gabansa, ko kuma ina mafita? Bari fara da kai Bala Yunusa, ku a jam'iyyar ku ta NNPP ina kuke ji ya kamata a fuskanta?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi magana, a wannan bigire da muke ciki na muna fuskantar zaɓe na 2027, mu a jam'iyyar tamu ta NNPP muna kallon abubuwan da suka faru tun daga 2014 har zuwa 2023, kuma wannan abin ya nuna lallai ya kamata mu opposition mu zo mu haɗa kai, mu duba, mu kalli yadda al'amura ke tafiya. Shin wani irin taku zami? Shin takun mu zo mu yi haɗa kai ne, ko kowa ya je ya ci gashin kanshi, ko kuma a za mu narke ne mu zama abu ɗaya don mu tafi? To wannan mu a jam'iyyarmu abin da muke kallo shine mun buɗe ƙofarmu, muna gayyatar sauran jam'iyyu na adawa su zo mu ga yadda za mu yi mu kau da wannan gwamnati.
Da Ladan Salihu, ku ƙungiyar ku ta LND, wato ƙungiyar ɗabbaka demokradiyya a ɗaucin tarayyar Najeriya, ta daɗe tana cewa fa a zo a yi haɗakan nan, a zo a haɗe wuri ɗaya cure. Mecece menene yasa kuke da wannan tunani?
To a taƙaice, Hausawa sun ce hannu da yawa ko maganin ƙazamar miya. Duk lokacin da ka samu yanayi irin wanda yanzu Najeriya take ciki na kakane kayi da yadda al'amura suka wato cakuɗe suka rincaɓe, yadda jama'a take cikin hali na baƙin fatara da talauci da matsaloli ga sunan wanda ba za ka iya ƙirga su ba na tsaro da sauransu. Sannan aka ce gwamnati da take ci ta gaza, ta kasa, saboda haka me ya kamata a yi? Dole ne a samu wato zaure wadda yake za a yi haɗaka. Duk in ka dubi yadda al'amura suke tafiya a ƙasar nan, in ka dubi zubi da tsari na siyasar ƙasar nan da kuma sakamakon zaɓe da aka samu nan da can, za ka san cewa ba wata jam'iyya da yau za ta yi tinƙaho in ba PDP ba ta ce za ta iya fidda wani wasu ƙuri'u da za ta kai gaci. To ko PDP yanzu ana yi ne ana gargada. Saboda haka dole ne a samu da PDP da NNPP da SDP da waɗanda ma ba a ambatansu yau da gobe su shigo ciki, a samu matsaya, a samu yadda za a yi a kawar da wannan wato bakar mulki da muke kokawa da ita. In ba haka aka yi ba, to za a sake dawowa ne a gani na fa, wato kamar dara za ta sake dawowa gidan jiya.
Dr. Sadiq, bari tsallake ka in tafi wajen Malam Ibrahim Abdullahi ne na jami'in yaɗa labaran jam'iyyar PDP. Kaji da Filadin na cewa fa jam'iyyar PDP duk da girman ta gargada take fuskanta, kuma mafita kaɗai shine ta zo ta haɗu da rago jam'iyyu, amma kuma gwamnonin ku suna cewa duk wanda yake so sai dai ya shigo PDP. Ta ina za a fuskanci wannan kace na ce kenan?
Eh, maganan Dakta gaskiya ne. Dr. Ladan ai kamar yadda ya yi shimfiɗa fitacce ne kuma masanin harkokin siyasa, kuma ya daɗe yana wannan lalura sama da shekaru 30. Duk wanda ke bibiyan al'amuran siyasa a ƙasar nan ya san shi, saboda haka maganganun da ya yi babu kuskure a ciki, gaskiya ne. PDP kamar sauran jam'iyyun adawa tana fuskantar barazana na cikin gida. Haɗin kai ya samu barazana dalilin faɗuwa zaɓen da muka yi 2015, kuma da abubuwan da suka biyo baya, musamman zaɓen da yawan aka kare na 2022 wanda ya haifar da wannan gwamnati. Wannan kuma ya samu dalili ne saboda tsohon gwamnan Rivers, wanda shine ministan babban birnin tarayya yanzu, ya yi ma jam'iyyar barazana, kuma a kurakuran da mu muka yi na cikin gida mu kanmu a jam'iyyance, akwai abubuwan da mun fuskance su saɓani yadda muka yi, babu shakka da ba mu samu kanmu a cikin wannan hali da muke ciki ba. Amma wasu sai suka ga sun iya, sun sani, sun kware, kamar ba su yi karatun abin da ya faru ba a 2014, sadda tsohon shugaban ƙasarmu Goodluck Ebele Jonathan ya rasa kujerarsa sanadiyan gononi biyar da suka fita a wurin taron convention namu da goyon bayan shi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa namu Alhaji Atiku Abubakar. Wannan ya haifar da barazana har muka yi hasarar gwamnati gaba ɗaya da muke riƙe da ita a mataki na tarayya, muka kuma rasa wasu jihohi. Wannan ya kamata da ya zama muna izina a zaɓen da ya gabata, mu tabbatar ba mu yi hasaran gononi biyar da suka tafi ba a ƙarƙashin jagorancin ministan babban birnin tarayya na yanzu in ya samu Wike. Saboda haka akwai barazana na haɗin kai a cikin gida a jam'iyyance, wanda akwai buƙatar mu dubi wannan matsala. Sannan abin da gwamnoni ke faɗa bai zama maslaha ga jam'iyyar PDP a halin da muke ciki yanzu. Idan da gaske muke muna son mu ci zaɓe, saboda dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk wani wanda ke adawa ƙasar nan yana da muhimmanci mu kore wa'annan mutane yan bani na iya, yan jari hujja, wanda kishin ƙasar nan ba shi ke gaban su ba.
Amma kana ji zai zama adalci ku ce dole sai an shigo PDP, domin NPP ma na cewa a shigo ta, SDP ma na cewa a shigo ta. In kuma kun ce a shigo ku, ba kamar kowa ya tsaya ƙofar gidansa ya ce zai ci yaƙi daga ƙofar gida ba?
To ai idan za a yi irin tafiya wannan, za a duba waye ke da tuwo ko da bai da miya, sai a tafi tare da shi. Idan ka riƙe miya, to miya za ka sha ka ƙoshi, amma tuwo kana iya cin shiga ya ko kai abin da Hausawa ke ce ma danke. Saboda haka jam'iyyar PDP tana da a wannan ƙarni gwamnoni 12 misali, tana da 'yan majalisar dattawa sama da 40, tana da 'yan majalisar dokoki sama da 100, tana da ciyamomi, tana da kansiloli. Baka da jam'iyyar da ta yi mulkin ƙasar nan tsawon shekaru 16 a tarihin Najeriya kaf tun daga ƙarni na farko da jamhuriya ta farko sai PDP. Saboda haka kuma a wayannan shekarun 16 kafin ta rasa mulki, ta yi rawan ganin da in dai da gaske ake ana adawa, ba maganan son rai, bai yiwuwa in zo in bi ƙani ga yaya, sai ku taho sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe sai a ƙwace mulki. Yanzu misali jam'iyyar da take bi a baya, ko jam'iyyar NNPP ko jam'iyyar Labour da suke da gononi guda, idan aka tambaye su saboda Allah ya kamata PDP ta kwaso gononi 12 ta shigo cikin ku, za su iya yadda su da kansu in da gaske ake su ce eh, su kwaso su kashe kansu su zo su bi mu.
Da tasir, barin da wajen ka kaji abin da Alhaji Ibrahim yake magana cewa in dai da gaske ne su ne ke da tsari a ƙasa, su ke da gwamnoni, su ke da 'yan majalisa. A SDP ko kun shirya kila ku tsallaka ku bi su?
To ni a yanda na fahimci abun, ba maganan SDP ba ne, ba maganan PDP ba ne, ba maganan NNPP ba ne, magana ce ta al'umman Najeriya da halin da suke ciki daga shigowar demokradiyya 1999 zuwa yau. PDP nan ta taka rawar gani na shekara 16, wanda tana hasashen za ta yi shekara 60 tana mulki kafin a dakule ta, saboda 'yan ƙasa ba su gamsu da jagorancin da ta yi na shekara 16 ba, wanda yana ɗaya daga cikin tushen abubuwan da ya sa ƙasar nan ta samu kanta a ciki, irin abubuwa da Obasanjo ya gabatar da irin siyasar da aka kawo ta zama wani abu daban, wadda ya sa 'yan ƙasa suka ga cewa dole sai an zo an yi haɗaka aka kore ta daga mulki. Wanda kuma har yanzu wanda suka tsallake PDP nan suka shiga APC Da dama daga ciki akwai waɗanda suke har yanzu mutane 'yan PDP ne suka koma can suka canja sheka, wanda da suka rasa abin da suka samu a cikin PDP suka sake dawowa yanzu suke maganan SDP da makamantansu. In kana bibiya, muhim ne a gurina shine wannan magana da ake na cewa sai an zo an haɗa kai, ba ma magana ba ce da sai wani ya ce maka wani abu. Abun da ya faru a 2023 ya gama warware duk wannan matsala. In banda matsaloli da ita PDP ta haifarwa kanta, ta haifarwa Najeriya, zan ce wallahi maganan 2023 da ya zama tarihi. Ai kuri'un da suka bayyana sun tabbatar 'yan Najeriya, ba maganan gwamnoni ba ne ko maganan sanatoci, 'yan Najeriya a dunkule a matsayinsu na 'yan ƙasa ba su gamsu da abin da PDP ta yi shekara 16 ba suka kawo APC. Buhari ya zo ya tafka abubuwan da ya tafka, wanda wasu abubuwa da yawa su ma ba a ji daɗin su yadda abubuwa suka gudana ba, don ba a fidda talaka a ƙangin da yake ciki ba da makamantansu. To da ya zo ya gama wannan 2023 da babu wani lokaci da aka samu 'yan Najeriya suka yi hoɓɓasa suka fito suka nuna cewa ba sa yin jam'iyyar APC bayan ta shekara 8. Kuri'unsu suka nuna ba a taɓa a tarihin Najeriya mutum ya ci zaɓe da ƙasa da kashi 10 na yawan kuri'un da suka zaɓi shugaban ƙasa ba. Shine na farko a tarihi, a ko ina ma za ka samu a duniya a ce ƙasa da kashi 10 masu rajista mutum miliyan 93, amma kuri'a miliyan 8 da ɗari dubu ɗari bakwai suka kawo shugaban ƙasa. Yayin da Atiku Abubakar ya samu kuri'a miliyan 6 da dubu ɗari tara, Peter Obi ya samu kuri'a miliyan 6 da dubu ɗari ɗaya, Kwankwaso ya samu wajen miliyan 2 da ɗori, banda sauran ƙananan jam'iyyu. Kuri'un da jam'iyyun adawa suka samu, wanda 'yan Najeriya da su suka jefa waɗannan kuri'u na nuna cewa ba su gamsu da abun da APC ta yi ba, PDP ta yi ba, APC ta yi ba ta Buhari, duk da suna da gwamnoni 20 da wani abu. Kaga ba maganan gwamnoni ba ne, suna da sanatoci mafi rinjaye kusan 2 bisa 3, suka yi watsi da su suka je suka zaɓi jam'iyyun adawa, suka nuna ba sa yin ta. Da ba dan rarraba wanda PDP ta jagoranta aka yi ba, sun gyara gidansu, sun yi abin da ya kamata wajen rigingimun siyasa na ɗaukan mataimakin shugaban ƙasa da sauransu, da ana tabbatar maka da tarihin APC ya ƙare da ba mu samu kan malin da muke ciki ba. Wannan al'amari sai ya kawo mu yau kuri'un adawa suka samu kusan miliyan 15 da wani abu, wanda ya wajen ninka biyu na yawan kuri'un da shugaban ƙasar nan ya zo. To ai ya nuna cewa kenan in an ce za a ci gaba a halin da suke ciki da wannan tafiyar da ake, babu inda za a kai gaci. To shi yasa jam'iyya da take da yanzu ba ta can ba ta nan, kuma tana da tarihi, tana da suna, musamman yanzu wannan littafi da shugaba Babangida yi ya tabbatar da cewa ba a taɓa wani zaɓe a tarihin Najeriya na sayyanci wanda ya kawo gwamnati sahihiya aka zaɓe ta. Abiola ya fito ya ci zaɓe a Kano, ya ci zaɓe a ina, ya kada Tofa, ya kaza, banda Sokoto ba inda bai ci zaɓe ba. Saboda mai 'yan Najeriya suka mance da kabilanci, suka mance da cewa musulmi musulmi, suka mance da wani bambancin addini, yanki da mai, suka yi zaɓe sahihi aka kawo gwamnatin. Sai aka zo aka hana shi, ya zo ya faɗa tabbacin wannan jam'iyya ta ci zaɓe da irin tsarin da ta ɗauko. Shi yasa muke ga SDP za ta iya kawo mafita, amma ba ina gaya maka cewa dole ba ne. In aka zo aka zauna aka samu fahimta, za a iya samun natijan da za a ce ga abun da ya fi dacewa a haɗu a yi a tare don a ɗaike. Kuna tabbatar maka ya tabbata zai nuna harka ce da za a yi ta don a kawo rarraba, kamar yadda ita PDP take sa matsaloli a cikin sauran jam'iyyun nan don ta hana su zaman lafiya, don ta cimma burin ta APC kai take yi. To ina tabbatar maka shi za a koma a taimaka mata bisa zaluncinta da rashin adalcinta wa ƙasar Najeriya da 'yan Najeriya ta ci gaba. To dole ne tsadaka wannan abu da ya faru 2023 ya tabbatar Peter Obi ya san ba zai iya cin zaɓe shi kaɗai da jiha 5 ba. Kundin tsarin mulki ya ce ka samu kashi 25 na jihohi 24 da tarayyan Abuja kafin ka zama shugaban ƙasa, bayi da su. Ya nuna PDP a yanzu yadda take, in maganan gwamnoni ne za su kawo jiha 12 ba zai yi ba. To ba maganan gwamnoni ba, 'yan Najeriya da APC da kanta ta tarwatsa kanta, ita take kamfen na koran kanta da kanta. Ya rage wa shugabannin da Allah ya ɗora musu hakkin al'umma su cire son zuciya su zo su haɗu a mance da bambance-bambance. Ba maganan jam'iyya, maganan Najeriya ce da makomanta zai yiwu ba za ta ɗore ba, za ta ɗore ba. Shi ne ya kamata yake gaban mu a yanzu.
To Dr. Ladan, kafin kai gare ka, bari tsallaka wajen Bala Yunusa. Kaji abin da Dr. Sadiq yake ta magana cewa fa A fasa kowa rasa ba zai taimaki adawa a tarayyar Najeriya. Afuwan Professor, afuwan, zan gyara insha Allah. A fasa kowa ya rasa ba zai taimaki kowa a tarayyar Najeriya ba. Da jiha ɗaya NNPP in ta ce sai dai a shigo cikinta, kamar kawai tana ƙoƙari ta taimaka APC ta ci zaɓe ne ko?
To alhamdulillah, kamar da ya yi bayani bisa ga abubuwan da suka faru tun daga 2019, 19 zuwa 23, duk wani abun gaskiya ne. Kuma kamar yadda ya maganan cewa 'yan Najeriya sun fito sun zaɓi abin da suke so, kuma an ga ƙuri'un da adawa ta fitar ta fi ƙuri'un da shugaban da yake kai yanzu ya sun ninka. To 'yan Najeriya suna kallon abin da ake yi, kuma wa'yancan abubuwan da aka yi 19 da 23 bai fa canja zani ba.
Kenan kaga koma in an ci gaba tafiya haka za ku koma gidan jihar Kwale da Kano, amma kuma ba ku da tarayyar Najeriya.
Bai canza abin da sa ce ba canja zani ba. Mu abin da ya sa muka ce mu ƙofar mu a buɗe take, kowa zai zo mu tattauna. In mun ga ka kawo hujjojin da zai ɗaga Najeriya da taimaki talakan Najeriya, mun gamsu da abin da kuke da shi, muka kawo namu na manifestos ɗin jam'iyyarmu na yadda za mu canja tattalin arzikin ƙasar nan, mu inganta tattalin talakawan Najeriya, muka ga cewa ko ga namu ya fi naku, sai a zauna a duba a ga yadda za a samu ci gaba. An ba a kalli wa'annan abubuwan ba, muna kallon mutane ne kawai, wannan yayi shugaban kasa ko wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, muna kallon personalities, to ba faɗin da za a ji. Dole mu kalli reality on ground na talakan Najeriya, ya za a yi a fitar da shi daga cikin wannan yanayin da ake ciki.
Dr. Ladan, haɗakan nan da ake ta magana fa kamar ma lokacin ta ya ƙure, ko ƙasa da shekara 2 ake magana, ko shekara 2 kafin a tafi zaɓe. Da wannan kashi na ce abu ne mai yiwuwa a kawo da bambanci, a zauna waje ɗaya, a cire buri, a kai ga ƙwace jam'iyya, a ƙwace mulki hannun APC?
To, jami'i kuma ɗan uwanmu ya yi cikakken bayani, Profesa ya yi fashin baki, kuma gashi Bala Yunusa shi ma ya ba da wato matsaya wacce take sahihiya. Ni abin da na ga yanzu ya kamata a yi shine shugabanninmu gaba ɗayansu da kwansu da kwarkwatansu na wa'annan jam'iyyu a samu zauren zama, a samu fahimta. Amma kafin wannan lokaci ina son, kamar yadda kuka ji aka yi bayani, kashi 63 na ƙuri'u gaba ɗaya da aka yi zaɓen shugaban ƙasa waɗannan jam'iyyun adawa su suke da su. Shi Tinubu ya ci da kashi 37 ne kawai. Saboda haka, kamar yadda Profesa ya faɗa, a tarihin Najeriya wannan lokaci ne kawai aka samu shugaban ƙasa da ya kasance akan karagar mulki da mafi ƙaranci ko na ƙuri'u na jama'a. To wannan ya nuna maka cewa tun farko su jam'iyyar APC sun kalli abin da idon basira, sai suka bijiro, suka shigo da Peter Obi ya kashe ƙuri'un kudu maso arewacin Najeriya, gabashin Najeriya ko, sai aka same shi ya kacanca na ƙuri'un bai kai ba, ya gaza, ba zai iya ci ba. Sai aka samu mafi yawancin ƙuri'a da ta kawo wannan gwamnati daga arewa maso yammacin Najeriya. To yanzu dole a sake lale in har muna son mu gaya wa kanmu gaskiya. Tilas ne a dubi dalilan da suka kawo wato akasi ko kuma suka gurgunta dukkan hoɓɓasa da aka yi don a kawar da APC a shekara ta a zaɓen da ake da ta gabata 2023. Idan aka yi sakaci, idan muka sakankance, idan muka bari wannan abu ya sake afkuwa, to kar mu yi kuka da kowa, mu yi kuka da kanmu. A misali, kamar yadda ya yi jawabi, tilas ne ka zo da basira, ka zo da hikima, ka zo da shi keke da keke, a zauna a fahimci juna, me ya kamata mu yi.
Kamar yadda na faɗa tun farko, hannu da yawa ko to tilas ne.
Wasu za su ce kamar burin nan da ke kan Atiku, burin nan da ke kan gwamnonin PDP, burin nan da ke kan Peter Obi da wanda yake kan Kwankwaso, zai bari a kalli duk wani keke da keke a yi ta kamar yadda kai kake tunani?
Abin da yake faruwa ni abin da na gani na gwamnonin PDP, abin ya bani mamaki, wato kamar ba basira na sanin madafar kundin tsarin mulki na jam'iyyar ma gaba ɗaya. Ta yaya za a ce gwamnoni na PDP sun taso sun kawo wani tsari, wata jadawali da za a ce wai za a yi taron gangami na jam'iyya na ƙasa, kundin tsarin mulki? Wannan ba hurumin su ba ne, hurumi ne na kwamitin zartaswa na jam'iyya. To kaga a sai tun farko an samu matsala ma wanda ba mu sani ba. Waɗannan gwamnonin sun ɗauki kansu suna garari da mulki, ba su ma fahimci menene kundin tsarin mulkin PDP ke bayani a kai ba. Shauƙi na mulki ya riga ya shige su, ba su damu da me yake faruwa ba, sai dai abin da suke so. To kaga akwai matsala, tilas ne a zo a zauna. Wannan tsari da suka zo da shi abu ne wanda yake mai yiwa ya yi tasiri, amma muna so mu ji shi daga bakin wa? Daga bakin kwamitin zartaswa na jam'iyya, wanda su membobi ne, amma su fito su ce ga yadda za a yi, ga ranakun da za a yi, ga shugabanni na wannan kwamiti, na wannan kwamiti, kuma duka daga cikinsu. Wato sauran mun zama 'yan kallo kenan? Ai ba zai yiwu ba. Tilas ne a ba jam'iyya martabata, a ba jam'iyya matsayinta, a girmama shugabanci, saboda wannan shugabanci da wannan tsarin su suka kawo kowanne daga cikinsu. Ba wanda ya zo ya kaɗa ƙararrawa kowa ya bi layi. Jam'iyyar PDP din ita ta yi musu sutura, ita ta yi musu riga. Saboda haka a girmama ta, a koma da wannan tsari wurin kwamitin zartaswa na ƙasa, kowa ma ya kawo nasa. Amma in aka tafi ga wannan, to sai muna ganin kaman wannan wani tsari ne mai yiwa da aka taho da shi da lauje cikin naɗi, wanda kuma wa iyazu billahi ba ma fatan haka ya faru.
Dr. Professor, kai haƙuri, ba zan tsallake kan koma wajen Ali Ibrahim. Ka ji abin da Dr. Ladan yake magana cewa fa jam'iyyar har yanzu tana da sauran gyara, har yanzu a farraƙe take, har yanzu gwamnoni na ɗauka kawai su kaɗai ne mutane a cikin PDP. Da irin wannan hanyar kuwa PDP za ta iya jagorantar adawa zuwa gaci a tarayyar Najeriya?
Eh, za ta iya, amma babu kuskure a bayanan da Dr. Ladan ya yi. Tsakani da Allah, an wayi gari, ɗazu nake karatu kafin in zo nan, wani marubuci yake sharhi akan an shakurwan jam'iyya da PDP, a gwamnonin PDP suka yi, wanda wannan tsakani da Allah barazana ne wanda ba hakan ya kamata ba. Kamar yadda ya faɗa, akwai kwamitin gudanarwa kuma doka ya shimfiɗa su, akwai kwamitin babban zaure na jam'iyya wacce ake kira NEC, wayanda duk abubuwan da gwamnoni suka fita jiya a matsayin jadawalinsu, wa'annan ba huruminsu ba ne, wa'annan na hurumin NEC ne, ba ma kwamitin gudanarwa ba. Saboda haka idan gwamnoni suka wayi gari, kuma kamar yadda Bature ke cewa, "He that pays the piper dictates the tune." Su gwamnoni a tunani ma ana ganin suke gudanar da jam'iyya domin suke da guzurin da za su iya tallafa ma jam'iyya ta ci gaba. Amma ma a barazanar da muke fuskanta yanzu, banda gwamna ɗaya zuwa biyu a jam'iyyar PDP, babu gwamnonin da ke nuna cewa gudanar da jam'iyya ya rataya a kansu ko kuma ya wajaba a kansu. Abin da suka ga dama shi suke yi. Ba ma son mu kira sunaye domin zai zama kamar mun yi mana mu gwamnonin illa, amma tsakani da Allah, za ka gudanar da jam'iyya ne idan kana da muradi ko kuma jam'iyyar nan ka umfana da ita kamar yadda su suka umfana da ita, ta zama musu tubali da har suka hau suna mulkin ƙasar nan. Amma kash, ba ma samun jagoranci. Wannan shi ya haifar da zarge-zargen da kake daji ba da dadewa ba a nan baya, ana faɗin cewa tsohon gonan Rivers kuma ministan babban birnin tarayya shi ke gudanar da jam'iyyar, ya ɗauki jam'iyyar gaba ɗaya ya sa aljihunsa. Domin magana gaskiya, ya fi duk wani wanda kake tunani zuciya, kamar yadda za mu yi amana a nan, duk yadda ka kai da rashin son gaskiya. Yana gonan Rivers ɗin nan, shi ya ba da jagoranci na adawa a gwamnatin Buhari har zuwa shekaru 8 a matsayinsa na gwamna shi kaɗai. Sai dai ya samo 'yan goyon baya nan da nan daga bayan wa'annan mutanen domin ya tafi da su. Yanzu ya dawo ministan babban birnin tarayya, a hakan kuma ana ta kallon cewa ya buwaya. Wani zai tambaye ka, ya za a yi mutum ministan birnin tarayya shi kaɗai ya gagara gwamnoni 13 kafin zaɓen da muka faɗi na Edo, wanda suka koma 12 yanzu? Amma abin da muke gani kenan. Saboda haka abubuwan da ke gudana shine gwamnonin akwai rawan ganin da za su yi ba wanda suke yi ba. Abubuwan da suke fitarwa, tsakani da Allah, yana ɗaya daga cikin barazanan da jam'iyya ke fuskanta. Kuma ka je ka duba wasu matsaloli da muka fuskanta na cikin gida.
Idan muka yi magana sai a ce ai Wike nan ya kama ku ya sa aljihu. Duk ƙasar nan kai ka saba wannan tambaya daga ina gaya maka cewa illolin da duk ake iya samu a demokradiyya a jam'iyyar PDP yanzu ga Wike na gaba gaba wurin yinsa. Ba ka shawansa, baya baka muradin tsari irin nasa saboda irin excesses da Allah ya sa masa a rayuwa. Amma maganan gaskiya, muna playing a hannun wayannan mutanen da in ba mu yi wasa ba za mu samu kanmu a jam'iyyance a cikin wata matsala wadda gononi za su haifar muna da shi. A maganan kujeran sakatare, babban sakatare na jam'iyya, wanda ga abin da tsarin mulki ya ce, ba ka zaɓen sakatare daga wani ɓangare ba tare ba a convention ba. Ba ka iya mai da gurbin sakatare ta wani hanya ko ta wani hali ko mutuwa yayi, sai ka dawo ta convention ko ka dawo ta NEC. Duk wayannan ba a yi ba. Wayannan matsaloli ne wayanda suka dabaibaye jam'iyyar ta cikin gida kuma suna haifar muna da barazana akan haɗin kan jam'iyyar namu. Saboda haka gwamnoni akwai buƙatar su yi taka tsantsan a yadda suke gudanar da wani abu, kamar yadda dakta ya ce, in dai ba wata manufa ba ce saɓanin abin da mu muka fahimta.
Zan dawo wajen ka kuma tambaya ce mai muhimmanci. Akwai zargin cewa ba gaba ɗaya ma APC nan ita ta sai jam'iyyun adawa ta sa su aljihu, rigimun da ake a cikinsu. A Labour Party shugabanni guda uku, rikicin APC ne ta kawo shi. A PDP sakatarori guda biyu, ko ma yanzu guda uku, duk rikicin APC ne, tunda Wike an ce yana APC aiki. Shin hanya kuwa da ANPP ma suna da nasu saboda suna shugabanni guda biyu? Professor, da yadda abubuwan suke tafiya, anya jami'an adawa suna iya kubcewa a hannun APC su yi rawar gaban hatsi har su ƙwace mulki?
To waton ka san shi yasa mu kullum muke harsashe da faɗan cewa gaskiyar magana shine lalacewa ne kai lalacewa na shugabannin jam'iyya da har suka mai da kansu za a ce wai ko wani mutum ɗaya ana tunanin ya sa su aljihu wanda ko kuma wani gwamna ɗaya. Babu lokaci. Amma maganan nan da nake, Allah ya sa shi makin da yana raye da wasu 'yan jam'iyya suna raye. Wallahi sanda nake sakataren jam'iyyar SDP, Falla yana son wani abu da ya saba kaza, 'yan takarar gwamna su zo, wallahi na zauna da ɗan takarar gwamna ya yi awa ɗaya sai na ga state chairman ya shiga ya gani. Ba abun da mutum bai zo da shi ba yake so ya bayar, wallahi mun ki karɓa, mun tsaya mun yi abun da yake shi ne ya dace, kuma dole an bi mu an tafi haka. Yaushe zan yi signing form ɗinka ka zama ɗan takara da ni da national chairman ku 36, sannan kai kaɗai ka dawo ka ce kai za ka yanda kake so da mu? Lalacewan jam'iyyun ne, shugabannin ba principle, mutane ba su san cewa da wani ra'ayi da ƙa'ida ba da sauransu. Sun manta da Allah, suna ganin wasu mutane ne kawai za su rinka jago duk jam'iyyun. Abin da ya same su kenan. To shi yasa mu muke ganin bambancin cewa ko an ce za su jagoranci wannan al'amari, duk da abu shi zai kawo kansa, muke da shubuwa a ciki. Kusan yanzu dai za mu ce mu ba wata jiwa wata rigima da take yanzu a ƙasa da za ka ce gata a cikin jam'iyyar SDP, duk da ƙaramar jam'iyya ce makamantansu. Mun ci zaɓe, mun samu sanatoci biyu, ba mu da komai a nan Nasarawa da sauransu, wada da na sanar da muna da wasu reps da makamantansu. Har yanzu kuma ana tafiya haka. Kuma lokacin da aka zo wanda za ka sa wanda ka sa a zaɓen 2003 nan da Arewa ta kira taro, ta zo ta ce tana son ta ga ra'ayin wanda zai zama shugaban ƙasa, me yake da shi da zai yi wa Arewa nan na fito da ita a kangin da take. Kowa ya duba debate ɗin da ya faru da muka kira su 'yan takarar nan gaba ɗayansu, Kwankwaso bai je ba, amma duk 'yan takarar nan da suka zo daga Arewa da kuma shi Tinubu da sauransu, ba wanda ya yi abu ya nuna ya ma san yanayi da sanin ƙasar kamar shi yaron da muka sa a gaba a wannan lokacin, Prince Adewale Adebayo. Kuma in kana bibiyan abubuwansa kana gani, za ga yaro ne yana da natija kuma ya nuna cewa ya san kasan, yana bibiya. To mu wannan shine tunanin mu, amma ina tabbatar maka lalacewa ne na shugabannin jam'iyya. Majalisar koli ta kotun Najeriya, Supreme Court, ta yi hukunci, da hukuncin nan nata in jam'iyyun nan da gaske suke, wallahi ba wani koke-koke da za su ci gaba da yi akan wani gwamna ko wani minista ko mai yasa wani aljihu, saboda majalisar koli ta kotun Najeriya na koli ita ce kotun Allah isa, ta ce duk wani al'amari na jam'iyya ba ruwanta, ba za a kawo mata ba, jam'iyya take da iko da hurumi. To me zai hana yanzu an ba ku wannan hurumi shine na ƙarshe ya hana PDP ta tabbatar ta kira taro na NEC wanda ba convention ba ne, ta zauna kawai, ko National Working Committee su zauna su ce to wane fa bisa ga tsarin jam'iyya a kundin tsarin mulkin mu wane ne sakataren mu, sannan su kira NEC, NEC ya zo ya tabbatar shine sakatare. An farufe wannan rigimar, maganan wani Wike da sauransu da abin da yake da an kakkaɓe fuka-fukansa a cikin harkar nan. Gwamnonin nan da an yi waje da su, jam'iyya ta fara ɗaukan natija na jagoranci, ta nuna daga wannan za mu gane za ku iya jagorancin adawa a Najeriya. Amma mutum ya ce maka zo mu yi a ɗaka da sauransu, za mu yi Ka zo ka duba shi, za ka ce wace riga ce a jikinsa. In wannan rigiman da take cikin ku a matsayin ku da kuka riƙe lokaci jam'iyyar na da gwamnoni sama da 25, majalisun nan duka kuna da rinjaye daga tarayya da tije, wakilai na state, na jiha da sauransu, local government da me, yau a zo a ci wani ɗan fitinar rigima na cikin gida na jam'iyya ya gagare ku warware shi, a ce Wike ne ƙwaya ɗaya. Sanda Atiku yake vice president, Wike chairman ne na ƙaramar hukuma. Kuma tsakani da Allah za mu zargi wasunsu lokacin da aka faɗi, duk da ba ma cikin jam'iyyar su, zaɓen 2019, da Atiku bai tsallake ya tafi Dubai ya watsar da jam'iyyar ya kaza ba, ina Wike zai zo daga ciyaman na local government ya taho ya zama gwamna, har Wike ya zo ya zama uban jam'iyya, shugabanta mai faɗan yadda za a yi jihohinta na arewa ma shi ke ba da kuɗin gudanar da su da makamantansu, duk wasu jigajiganta shi ke gudanar da su. Ka zo ka ci har Wike ya samu turban da zai zauna ya ce ya jirki jam'iyya, ko kuma har gwamnoni su ce wani abu haka. Ko yanzu din in an tsaya an ce kaza, ba ma sai Atiku da waya shigo ba, su da suke jagorancin jam'iyya. Na yi farin ciki ga ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyya, wallahi da gaske suke su jagoranci al'umma, jagoranci adawa a cimma burin abin da ake so, sun fi kowa sani. Da tsoron da suke, wannan hukunci da aka yi ya ba wa kowace jam'iyya ta samu damar da ta wuce wannan tsoro. To mu saboda muna da wannan natija yasa muke ganin rigima a NNP, a PDP da rigima, a Labour Party da rigima, a NNPP da rigima. Muke ganin to inda wani abu da babu wannan rigimar, duk ku zo mana mu haɗu nan babu rigima, mu zo mu zauna mu duba mu ga kuma a zaɓi ma sabbin mutane. Ba wai maganan nan za a ce sai wane ba. Dalilin mai abun nan zai zama mutane su rinka ɗauka dole sai su wannan, sai wani lokaci, ba abu ne da za a baje shi yanzu ba. Amma ina tabbatar maka PDP muna mutunta da girmama ta da wanda gwamnati take da su da sauransu. Ai ko 2023 din, duk da Peter Obi da waye, wallahi da Kwankwaso kaɗai ya bi ya tafi da Atiku, da an mutunta Atiku, da an mutunta Kwankwaso, tunda ɗan PDP ne, an san da ya fita yaushe ne. Peter Obi ɗan PDP ne, yaushe ya fita? Rashin ainihin jagoranci na jam'iyya da za a ɗinke a daidaita al'amura ya gagara ya kawo abin da aka kawo. Kwankwaso kaɗai da ya tafi da Atiku, kuri'un Kwankwaso yanzu ka ɗauke su ka ɗora akan 6,900,000 Atiku, da Atiku ya ci shugaban ƙasa.
Professor, Dr. Ladan, bari in dawo wajen ka, ina kila da kai ma zan rufe wannan shiri. Daga dukkanin jawabanku, abin da ya fito fili shine adawa a Najeriya na cikin wani yanayi, kuma wani yanayi cikin ƙasa da shekaru 2 da babban zaɓe. Ina mafita? Ta yaya za a zo a haɗu yanzu a da bambance-bambance, a cire buri in har Najeriya ce da kuma ƙwatar mulki a hannun APC a gaban 'yan adawa?
To alhamdulillah, kafin ne wannan jawabi ina son gaskiya an yi fashin baki waɗanda suka kama hankula, musamman jawabin da yana prof ya yi, amma akwai inda muka raba hanya. Ni ban yarda da cewa mutum ɗaya ko Atiku ko Wike yana da wani rawa da zai taka shi kaɗansa ko Kwankwaso ya juya akalar wato mulki na jam'iyya shi kaɗai ya samu nasara ba. Ban yarda da cewa a misali bayan an yi zaɓe, a tausaya wa shi Atikun nan, bayan an yi zaɓe ba ɗaya ba, ba biyu ba, sau uku ya kashe dukiyansa, ya narka dukiyarsa, kuma hasali ma tahowan shi Wike cikin wannan tsari ya zo ya tadda Atiku a ciki. An taɓa tunanin a tambaye Atiku nawa ya kashe kan Wike ya shigo? Saboda haka ni abin da na ga ya kamata a yi, yadda aka taso da bayanin nan tun farko, a zauna mu tashi daga wato zango na ƙorafi mu shigo zango na haɗaka, a samu mafita, jama'a ta zauna. Ba yadda za ka yi ka ce za ka yi siyasa a ƙasan nan, ba wai don suna zaune nan ba. Shi Professor Sadiq ya yi fice, ƙanina, su ne ake kallo yanzu a siyasar da za a taho nan gaba, musamman a jihar Kebbi. Duk abin da ka ji daga bakin sakatare ba za ka ji abu na yarwa ba. Wai ina matsalar take? Matsalar shine a zauna a samu fahimta, a kawo maslaha, a mutunta juna, a ga inda wannan yake da ƙarfi, inda yake da ƙarfi, inda profesa yake da ƙarfi. In an gani ma ina da ƙarfi, sai a rore, a tace, a saka a tebur, a samu mafita. Saboda a yanzu haka ƙasar nan tana neman jagoranci, musamman arewa, a tausaya wa talaka, A tausaya wa yadda al'umma suke cikin tsananin talauci da ta yi kambori, ta yi mandako, in ji Kanawa. A dubi yadda yanayin tsaro da kuma yanayin rayuwa take cutar da wato jama'a suka samu kansu ciki, a tausaya musu, al'umma su haɗu, a shugabanni su haɗu saboda al'umma ta samu waraka. Ni abin da na ga ya kamata a yi kenan. Kuma kaman barin dire da batun shi minista na Abuja. An yi maganganu da dama a kansa. Ni ba na ganin shi a matsayin matsala, ina ganin shi a matsayin darasi. A wuce wajen, yau da gobe sai Allah. Amma ina tabbatar maka nan da watanni kaɗan za ka ga wannan abu nasa ma gaba ɗaya ya zama kundin tarihi, sai dai a bar mu da halinmu, walau mu gyara walau mu afka.
To jama'a, duka duka a nan muke daga aya a cikin wannan shiri na ra'ayin malamai na wannan mako. A madadin malamai da muka tafka wannan muharar da su, ni Ubale Musa daga nan Abuja nake cewa saduwa alheri.